Rayuwa ta sa na shiga damuwa, ga sanyi ga kishin ruwa, sabon labari. Farfesu ya ƙi dafuwa, ƙasauta san magaruwa, daga ji ka san da damuwa, ba mai inkari. Ɗa ya zauna cikin uwa, amfanin rai rayuwa, mai tarbiyya ya fi moruwa, don baya sharri. Motsin kifi cikin ruwa, zance na inda ƙaruwa, zo ku fahimce ni ‘yan uwa, ba ni nufin sharri. Share hawayenki ‘yar uwa, dama sai yayi faruwa. Ƙaddara ce a rayuwa, wataran sai labari. Ku so masu ƙaunar ku ‘yan uwa, kar da ku sanya su damuwa. Muhimmanci na su da yawa, tari tari. Budurwa ta zama tsohuwa, tilas ne inda rayuwa ba mai hana shi faruwa. Allah ya yi tsari. Ba cuta babu cutuwa, da tsuntsu an samu tsuntsuwa. Halittun Allah akwai yawa, tari tari. Kakanni sun yi ganuwa, dan ya zamo musu garkuwa daga sharrin wanda ke zuwa, tsohon labari. Kar da ka zama mai shagaltuwa, gun nema kai ta damuwa, ibada ba ka san zuwa, hakan ba alkhairi. Numfashi na ta rabuwa, mutuwa ce ne take zuwa. Maza shirya kun ji ‘yan uwa da aikin alkhairi. Wake shuka saman ruwa, Allah gatan mara uwa, barta da zanen ta zabuwa shine alkhairi. Wanda ya yi ma kafafuwa, kunne, hanci, idanuwa, numfashi kai ta rayuwa kuma ba yi ma gori. Shi ya halicce mu ‘yan uwa, mai laifi yayi afuwa, mai roƙo yayi karɓuwa, yayi kyauta yayi ƙari. Alkhairai na ta yaɗuwa, kullum suna ƙara daɗuwa. Alfarma ce muke hawa ta hasken annuri. Baban Fatima garkuwa, annabi sani abin hawa, kai na riƙe ba ni faɗuwa, tushen alkhairi. Allah sa rana ta mutuwa ta zamo min tafi soyuwa. Haguna na more rayuwa, ba sauran buri.